Donald Trump ya ji ya sace Nicolas Maduro, shugaban ƙasar Venezuela. Idan ka duba abun da ke faruwa a duniya yanzu, za ku kalla cewa ba wai coincidence bane, abun nan ya faru ne, shiryayyen al'amari ne. A ƙarshen wannan bidiyon kuma za ka fahimci komai. Bari na muku bayani daki daki. Da farko, menene yasa a ƙasar America ke neman shiga Venezuela? Kowa riga da ya sani, saboda oil da kuma kuɗi. Wannan abun guda biyu ne, saboda wannan man nasu da suke da shi, sai kuma kuɗi da America ke nema. Idan ka duba oil reserve, shi asalin mai da ke cikin ƙasar Venezuela da kuma needs na America, abun da suke buƙata, the entire European countries gaba ɗaya, nahiyar Europe gaba ɗaya, idan ka tara oil reserve nasu, bai wuce 100 billion barrels ba. Kun gane? Gaba ɗaya, gaba ɗaya nahiyar gaba ɗaya bai wuce 100 billion barrels ba. To idan ka duba na iya ƙasar Venezuela, tana da kimanin 303 billion barrels. A iya ƙasar Venezuela akwai barrels guda biliyan 300, ya ninka na European countries gaba ɗaya so uku kenan. Kun ga wannan shine yawan oil, ko in ce yawan mai da ƙasar Venezuela ke da shi. To yanzu bari mu koma kan al'amarin Trump. Trump ya karya dokoki da yawa na duniya, sannan babu abin da ke faruwa. Yana tsoron cewa, kun ga oil wannan da kuke gani, wannan mai din ba wai ƙaramin abu ba ne. Idan har ya shiga kai tsaye ce zai kwata ba tare da ya ba da koda wani propaganda kaɗan ba ne, duniya za su iya yakar shi kai tsaye. Sai ya fito da wani sabon salo, sai ce, "Okay, to me ya kamata a laƙaba ma ƙasar Venezuela saboda a je a samo wannan man?" Sai ce, to yanzu menene ƙasar America ke fama da shi wanda duk wani average ɗan America ke neman a yaƙe shi? Shaye-shaye. Shaye-shaye na ɗaya daga cikin abun da ke damun ƙasar America. Kowa baya son wannan abun, kowa yana son a samo yadda za a yi a tsayar da wannan abun. Ƙwayoyi da yanzu ake sha a America wanda ya addabi 'yan wannan yankin su ne da cocaine da kuma methamphetamine. 'Yan America suna son a dakatar da shigowar wannan ƙwayoyin. Wayannan ƙwayoyin kuma suna shigowa ne daga ƙasashen South America. Daga ƙasashen South America wayannan ƙwayoyin suke shiga. A South America specifically ana shigo da su ne ta area Mexico. To amma tunda ana son a yaƙi wannan ƙwayoyin, ba a bar kuma average ɗan America, normal ɗan America, ya yi research ya duba inda ake shigo da wayannan ƙwayoyin sannan ya faɗa aje a tare ba. Masu bincike masu zaman kansu ba a ba su daman su yi wannan research ɗin, su duba ta ina wannan ƙwayoyin yake zuwa, sannan a je a yaƙe su kai tsaye ba. Shi wato nan shi Donald Trump, shi shugaban ƙasan, shi zai deciding suwa suke shigowa da ƙwayan. Kun ga inda ya amfani da wayo kenan. Daga nan sai ya ce, "Okay, to ƙwayoyin nan gaba ɗaya suna shigowa ne daga Venezuela." Kun ga inda abun ya samu asali. Venezuela, kowa ya riga da ya san Venezuela, ba haka abun yake ba. Honduras, ƙasa Honduras wasu suke pronouncing nashi, an tabbatar da cewa president nasu na da alaƙa da shigowa da wayannan ƙwayoyin. Amma Trump ya ce a'a, ba wannan ba, ba zo kan shi ba, a koma kan Venezuela, kan Nicolas Maduro. Kun ga yanzu kenan tun da aka koma aka bar wannan Honduras da aka tabbatar, aka koma kan shugaban ƙasan Venezuela, kun san kenan ba wai wannan shaye-shayen ake so a yaƙa ba, akwai wani manufar shi ta daban. A yadda duniya yanzu ke tafiya, idan ka duba da ku kalla cewa albarkatun ƙasan already they are limited. Albarkatun ƙasa da kuma girman ƙasa, already an riga da an yi occupying na wayannan guraren. Sannan ana so kowane ƙasa yana son ya mallaki some portion yadda zai samu ya riƙe kanshi, imma ta faɗin ƙasa ne ko kuma ta albarkatun ƙasa. Idan ka duba da ku kalla cewa a China na son ya karɓa Taiwan, Israel na son su karɓa Palestine saboda girman gari. China kuma na son su yaƙi Taiwan saboda Taiwan su ne makera chip mafi inganci a duniya. Russia suna neman su ɗauki Ukraine, duk da Russia sun fi su haƙuri saboda Russia ba su fara wannan yaƙin ba sai da aka taɓa su. America kuma yanzu idan ta ce za ta koma ta ɗauki abu a Venezuela, kun ga waɗannan ƙasashen ba za su so su mata magana ba saboda su ma akwai abubuwan da suke yi wanda baya da kyau. China suna neman Taiwan, Russia suna neman Ukraine, Israel suna neman Palestine. So abun yanzu kun ga muku making sense. Me yasa ba a yaki America ba? To wannan shine dalilin. Manyan manyan ƙasashen duniya wanda ya kamata su saka baki, su ma suna da wannan tsarin wanda ke kan tafiya tun kafin America ta fara nata. Yanzu bayan an je an sace Maduro a cikin ƙasar shi, an shigo da shi America, sai ake cewa to yanzu za a zona zaman kotu da shi a tabbatar da laifin shi. Amma kafin nan, tun da babu shugaban ƙasa a Venezuela, za a tura representative daga America su je Venezuela.
Su je su yi running na wannan ƙasar. Ku duba, ƙasa ne da ke da sakatare, ƙasa ne da ke da speaker, ƙasa ne da ke da vice president ma for that matter. Su ba za su iya running na ƙasar su bane har sai an tura representative daga America ya je wannan ƙasar ya yi running na ƙasar? Ƙasa ne fa su ma masu zaman kansu, su ma suna da 'yancin su kamar kowane ƙasan duniya. To kun ga wannan shine a taƙaice abun da ya faru har aka zo aka sace Nicolas Maduro, shugaban ƙasan Venezuela. Wannan shine America yana son resources, wannan resources ɗin kuma oil. Back in 2025 na muku wani video akan cewa oil reserve na America ya yi depleted ɗin da har sai da aka fito aka faɗa wa duniya kai tsaye akan cewa ana neman tallafin wannan abu, ana so, is already depleted, ana so a san yadda za a ɗaga shi. To yanzu don saboda an zo Venezuela, ƙasa da take da mai fiye da gaba ɗaya nahiyar Europe so uku, abin sai baku mamaki? Ai wannan ba abun mamaki bane kwata-kwata. And for now, kamar yadda kuka sani, ni ambassador ne na Almifta Data. Mun saka muku wani tsari, ₦250 zaka samu 1 gig. So ba sai na ƙara muku bayani ba, wannan kaɗai ya ishe ku. Ku je cikin bio na, akwai link da zai kai ku wannan application ɗin. Ku je ku yi funding na wallet naku yanzu yanzu nan, za ku samu wannan garabasan. Idan kuma a Facebook kake kallo, zan iya saka maka wannan link a cikin comment section, zaka iya dubawa. So guys, see you on my next video.
A cikin waɗansu rahotanni da ke fitowa a halin yanzu daga birnin Beijing a ƙasar China, China ta zargi ƙasar Amurka da abin da ta kira yunkurin nuna mulkin mallaka tare da nuna girman kai a harkokin abin da ke faruwa a ƙasashen duniya. Wannan sanarwa mai ƙarfi dai ta sake jaddada damuwar Beijing akan al'amuran da ƙasar Amurka ke nunawa gurin alaƙarta da waɗansu daga cikin ƙasashen duniya. A cewar manyan jami'ai daga Beijing a China, irin nuna wannan alaƙa na ƙara dagula al'amurorin tarayyar ƙasashe, ci gaba da kuma tattalin arziki, tare da matsin lamba irin na diplomasiya a sassan ƙasashe. Sun bayyana cewa irin waɗannan halaye na iya cutar da haɗin kai, zaman lafiya tsakanin manyan ƙasashe. Wannan furici dai ya ƙara janyo tsamin alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu a lokacin da ake gani ana ci gaba da samun gasa a fannonin tsaro, alaƙar diplomasiya da kuma alaƙar waɗannan ƙasashe da waɗansu yankuna a duniya. Masu lura da al'amura dai sun bayyana cewa rikici tsakanin China da Amurka na ƙara zurfi yayin da kowanne a cikin ƙasashen ke ci gaba da zage dantse gurin kare muradinsa a cikin yankunan duniya. Da rahoton na mai tsallaka zuwa fadar Washington DC a ƙasar Amurka kuwa, shugaban ƙasar na yanzu Donald Trump ya yi kira akan cewa ƙara kasafin kuɗin da ake turawa rundunonin tsaro na sojin ƙasar daga adadin dala tiriliyan 1 zuwa dala tiriliyan 1.5 a cikin tsarin shekarar 2027 da muke tunkara a yanzu. Shugaba Trump ya bayyana cewa wannan ƙarin kuɗi ga rundunar zai ƙara taimakawa gurin ƙarfafa tsaron ƙasa, ƙarin iko a kan muradan ƙasar Amurka a duniya, tare da kare ƙimar rundunar a matsayinta na guda ɗaya tilo mafiya ƙarfi a faɗin duniya. A cewarsa, yanayin tsaro na duniya na buƙatar soji, rundunar soji mai ƙarfi, tasiri da kuma zunzurutun abin da ya aina da kayan aiki a matakan duniya. Sai dai fa wannan shawara ta tayar da muƙabala mai ƙarfi a cikin birnin Washington DC, wanda wasu ke ganin kalaman nasa a matsayin wata sabuwar hanya wadda ƙasar Amurka ke ƙara ɗauka gurin kashe-kashen kuɗin da babu gaira babu dalili, yayin da wasu a ɓangare guda kuma ke kallon wannan al'amari a matsayin abin da ya dace gurin inganta tsaro da kuma ƙimar rundunar sojin ƙasar ta Amurka. Masu lura da al'amuran tsaron yanki sun bayyana yadda ƙasar Amurka ke auna yanayin ƙimar tsaro a yankin da kuma yadda al'amuran ke lashe zunzurutun kuɗi gurin gabatar da waɗannan al'amura na tsaro a faɗin ƙasa da matakin duniya. Ana sa ran dai wannan al'amari zai ci gaba da janyo tattaunawa mai zafi a tsakanin majalisa da kuma al'umma a lokacin da ake tunkarar al'amuran kasafin kuɗi na gaba. To amma a cikin wani al'amari wanda ya ƙara yamutsa hazo a sassan duniya, mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya bayyana cewa a biyo bayan waɗansu ayyukan matakan soja da aka ɗauka a ƙasar ta Venezuela, mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya bayyana cewa a halin yanzu harkar siyar da ɗanyen mai a duniya, ƙasar Amurka ta sanya ido a kansa, wanda ya tabbatar da cewa dole ne duk wata cinikayya ta alaƙar ɗanyen man fetur wadda ƙasar ta Venezuela za ta iya kullawa da wata ƙasa, wajibi ne a gudanar da ita ƙarƙashin amincewar jakadu ko kuma amincewar gwamnatin ƙasar Amurka. Wajibi ne al'amarin ya kasance mai amfani ga dukkanin ɓangarorin guda biyu domin ba da sahalewa a hukumance. Wannan jawabai dai ya matuƙar tayar da tafka muhawara a sassan duniya, musamman yadda ake alakanta ƙasar Amurka da yin ruwa da tsaki gurin sanya kanta a cikin harkokin siye da siyarwa, musamman a ɓangaren ɗanyen man fetur na waɗansu daga cikin ƙasashe a kasuwannin duniya. Amma a cikin waɗansu rahotannin daban, Fitaccen mai sharhi akan rahotanni daga ƙasar Amurka, Tucker Carlson, ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar United States na jagoranta ko kuma na tafiya zuwa ga wani babban rikici wanda ya haɗa zuwa matakin duniya. Yana mai cewa dukan alamomi zuwa yanzu na nuna cewa ana fuskantar wani gagarumin yaƙi a nan gaba kaɗan. Carlson ya gabatar da waɗannan jawaban ne a yayin wata tattaunawa, inda ya bayyana cewa ƙaruwar kalamai masu tsauri a fagen siyasa tsakanin ƙasashe da kuma tashe-tashen hankula da rashin jituwa na alaƙanta kusantowar wani babban tashin hankali a matakin duniya. A cewarsa, irin waɗansu abubuwa da ke faruwa a yanzu suna gab ko kuma suna kan matakan samar da wani babban rikici mai faɗi, matuƙar ba a yi taka tsantsan gurin dakatar da irin waɗannan al'amura ba. Waɗannan kalamai nasa fa sun sake rura wutar fargaba, musamman ga mutanen da ke bibiyar al'amuran da ke faruwa a sassan duniya. Musamman a lokacin da masana ke nuna damuwa da fargaba akan al'amuran da ke faruwa a nan da can daga cikin nahiyar waɗansu ƙasashe a duniya. Gwamnatin ƙasar Rasha ta sanar da shirinta na aikewa da jirgin submarine mai maɗaukin makamin nukiliya a ciki tare da ƙarin dakaru zuwa North Sea, sakamakon matakin da ta ayyana cewa an ƙalubalanci ƙasarta wurin ƙwace wani maɗaukin jirgin ruwa mai ɗauke da man fetirin ƙasar. Rasha ta bayyana cewa wannan mataki ya kasance wani martani akan waɗansu dakaru da ke da alaƙa da ƙasar Amurka wanda suke ƙwace jiragen da ke da alaƙa da China, Iran da kuma ƙasar ta Rasha kanta. A ɓangare guda, ma'aikatan tsaron harkokin wajen ƙasar Denmark ta sanar da wata doka wacce aka kafa tun a shekarar 1952, wadda ta baiwa rundunar dakarun sojin yankin na Greenland damar ɗaukan matakan soji gurin mai da martani, ko da kuwa akan ƙasar ƙawance ce, matuƙar ta yunƙurin ƙalubalantar matakan ƙasar ko kuma yunƙurin mamaya. A cewar bayanan hukuma, matuƙar aka sami yiwuwar kutse ko kuma wani hari, sojojin ƙasar na da cikakken izinin damar mai da martani ba tare da jiran umarni daga sama ko kuma daga hukumomin ƙasar ba. An bayyana cewa wannan al'amari ya shafi kowace ƙasa, ciki har da ƙasar Amurka, matuƙar yankin na Greenland ya samu wata mamaya wadda ba bisa ƙa'ida ba. Daga Washington DC a ƙasar Amurka kuwa, shugaba Donald Trump ya bayyana cewa ƙasar Venezuela za ta amfani da kuɗaɗen mai da ta samu da ƙasar Amurka ne kaɗai gurin sayi kayayyakin da ake sana'antawa a ƙasar Amurka, wanda suka haɗa da kayayyakin jinya, abubuwan da suka shafi wutar lantarki da kuma makamashi. Shugaba Trump ya yi wannan jawabi ne a dandamalin sada zumunta na Truth X ɗinsa, inda ya bayyana cewa an ɗauki wannan matakai ne domin inganta kamfanonin cikin gida na ƙasar Amurka tare da samun damar fitar da hajoji da ake sana'antawa a cikin gidan ƙasar Amurka zuwa waje. A ɓangare ɗaya, fitaccen masanin nan mai fashin baki a ƙasar Amurka, Tucker Carlson, ya ayyana cewa akwai wani babban shiri wanda ƙasar Amurka ke yi na yaƙi domin fuskantar ƙasar China, al'amarin da ya tayar da zazzafin muhawara a faɗin duniya. A cewar Carlson, waɗansu matakai da ƙasar Amurka ke ɗauka, musamman gurin babban kasafi a ɓangaren tsaro, yunƙurin motsa rundunonin tsaronta da kuma gabatar da waɗansu ayyuka a yankunan tekun Pacific na Asiya, yana nuna cewa ƙasar tana shirin gabatar da wani al'amari ne mai matuƙar faɗi a nan gaba. Masanin ya yi gargaɗin cewa irin waɗannan al'amura na iya jefa duniya cikin babbar barazana mai matuƙar faɗi, matuƙar ba a yi taka tsantsan ba. A gefe guda, wani mai magana da yawun bakin fadar White House ya bayyana cewa ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin Trump sun yi yunƙurin ƙulla wata yarjejeniya domin tattaunawa akan shirin makamashin nukiliyar ƙasar Iran. Sai dai ya bayyana cewa Iran a ɓangaren ta ta nuna cewa ba ta buƙatar tattaunawa a wannan lokaci. Sanarwar ta ƙara da cewa a halin yanzu wannan tattaunawa ta tsaya cak, al'amarin da ke nuna cewa United States, ƙasar Amurka, ta buɗe wani sabon fage a tsakanin hulɗarta da ƙasar Iran. Duk da haka dai, ba a bayyana wani sabon al'amari da ka iya biyo baya kai tsaye ba, sai dai masana tsaro na ganin cewa wannan al'amari ka iya rura wani sabon rikici ko kuma tashin hankali a yankin da Gabas Tsakiya. Wasu rahotanni daga ƙasar Amurka sun bayyana cewa ana zargin ƙasar China da kutse a cikin yanar gizo-gizo, ma'ana imel ɗin wasu daga cikin manyan jakadun hukumomin tsaro na ƙasar Amurka 'yan majalisa, wanda aka bayyana cewa wannan al'amari ya sanya matuƙar firgici da tsoro akan tsaron abubuwan da ke da alaƙa da yanar gizo a faɗin ƙasar. A cewar bayanan, kutsen ya shafi waɗansu kwamitoci na ƙasar wanda aka bayyana su da United States Congress, wanda aka bayyana cewa zuwa yanzu an yi yunkurin tatsar waɗansu muhimman bayanai wanda ke da alaƙa da ayyukan gwamnatin ƙasar ta Amurka. A cikin waɗansu sabbin rahotannin daban kuma, shugaban ƙasar Amurka Trump ya nemi ƙasar Venezuela da ta kori ƙasar China, Rasha, Iran da kuma Cuba a cikin alaƙar kasuwanci, inda bayyana cewa ƙasar yana so ta alaƙa ne kaɗai da ƙasar Amurka a fannin abin da ya shafi ɗanyen man fetirin ƙasar. Rahotannin da sun bayyana cewa gwamnatin ƙasar Venezuela ta gamu da tsauraran matakai masu matuƙar tsauri wanda shugaban Amurka Trump ya shimfiɗa mata kafin ƙasar ta ƙara samun damar fitar da ɗanyen man fetirinta zuwa kasuwar duniya. A cewar rahotannin, Venezuela Wajibi ne ta kori ƙasar China, Rasha, Iran da kuma Cuba daga alaƙar tattalin arzikin da ta shafi ɗanyen man fetirin ƙasarta. A cewar rahotannin, Venezuela wajibi ne ta kori ƙasar Iran, Rasha, China da kuma Cuba domin fitar da su daga alaƙar kasuwanci na tattalin arzikin ɗanyen man fetirin ƙasar. Ƙarshen labarai da rahotannin na yammacin yau kenan, sai kuma idan mun haɗu da ku zuwa daren yau idan Allah ya lamunce mana. Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke muku ban kwana. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a sassan duniya da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Na gode.